Kuma Allah ya ba mu ikon yin aiki da abin da makaranta alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kafin mu shiga karatu mu, 'yan uwa, ne mana barka da sallah, ne mana murna da kuma godewa Allah da muka dawo za mu ci gaba da karatun nan namu, da kuma roƙon Allah, Allah ya karɓa mana ibadun da muka yi a cikin wata mai girma, watan Ramadan. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an yi ibadu da yawa, to muna roƙon Allah, Allah ya amsa mana, Allah ya karɓa mana. Kuma Allah ya sa muna daga cikin bayu ‘yantattu wanda ake ‘yantawa a wannan wata mai girma na Ramadan da ya gabata, alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana daga abin da ‘yan uwa ya kamata a kula da shi shine watan Ramadan in ya zo, bayan Allah bayi ana zage dantse, ana yin ibadu wanda suke sun sha bamban da wani wata da ba Ramadan ba, ana ƙarawa a tsayuwa da nafilfili da ibadu da sababbin abubuwa da ake yi domin a ribaci wannan lokacin. To in watan ya wuce, yan uwa, yana daga abin da bayan Allah suke faɗa, watan Ramadan in ya huce, bayan an yi wannan ibadu na watan Ramadan, to bawa kamata ya sabar wa kansa wasu abubuwa, ya cira daga abin da ya yi a watan Ramadan, ya ɗore da su, su ci gaba, su zama sun shiga cikin zirin abin da yake yi na ibada na yau da kullum. Abin da mutum ya yi a watan Ramadan ba zai yiwu a ce ya ɗauko gaba ɗaya ya zo ya ringa yi a koyaushe ba, a'a. To amma a hankali a hankali mutum yana ciratar abin da ya yi a Ramadan, yana cirata yana sawa a watan gaba. To in Allah ya da insha Allahu yana yi, tafiya na tafiya, har sai ya wayi gari ya ga yana yin abubuwa na ibada wanda shi da kansa bai gode wa Allah, ya san horewa ce ta Allah, Allah ya bashi ke wannan abubuwan, wanda da ba don yassarewa da horewa ta Allah ba, idan aka ce yana yin wannan abubuwan ba zai yadda ba. Irin wannan ne za ku dinga jin bayan Allah suna yin wasu abubuwa da dama, duk da dai daman akwai horewa da baiwa ta Allah ɗin da Allah yake yassarewa mutum, amma fa ana shan wahala ɗin, ana zage dantse, ana gwagwarmaya kafin a kai wannan wajen. Ba wai kawai rana ɗaya ake samu a kai wannan wajen. Misali kamar irin wannan, a ce mutum a kullum a gari haka, ba watan Ramadan ba, yana yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce kullum yana yin 200. To watan Ramadan ya zo ya matsa wa kansa, ya zage dantse, ya maida wannan salatin yana yin dubu dubu. To idan watan Ramadan ya wuce, ba wai so ake koma waccan 200 ba ya bar wannan dubun sai wata shekara, a'a. Yadda zai yi, wato wannan 200 sai ya zama ya tashi daga wannan 200, tunda ya wannan kwana 30 wanda yake insha Allah ya daɗe ya yi wannan kwana 30 bai samu fatara ba, yana yin wannan salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To da watan Shawwal ya zo, wata Ramadan ya fita kuma, to sai ya tashi daga wancan 200 da yake, sai ya ga to a cikin 800 ɗin nan da ya ƙara a Ramadan, nawa zai iya cirowa ya ƙara a 200 sa, wanda zai tafi da wa'annan kuma ya zama masa shine lazumin sa. Yana yin 200 nan, da ya zo Ramadan yana yin 1000, to Ramadan ya wuce, sai ya ga bari ya ƙaro 200 a can, ya maida na yau da kullun ɗinsa 400 maimakon da 200. Kuma wannan za ta yi masa sauƙi, saboda da yana yin dubu, yana yin dubu dubu ɗin nan a Ramadan, duk sanda mutum yake yin ibada, ranar farko yayi salati ga manzo Allah 1000, to insha Allahu rana ta biyu inda zai kula zai fi sauƙi akan rana ta farko, haka rana ta gaba zai fi wannan sauƙi, haka haka haka, kullum ibada haka take, wanda yake dai kowa da irin yadda Allah ya hore masa saurin baki da irin yadda kowa Allah ya bashi. To amma bawa yana wato neman shine fassara hadisin da kamar malamai suke faɗan cewar da Allah subhanahu wataala yake faɗa hadisi kudusi yake cewa la yazalu abdi taqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbu fa idza ahbabtu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u. Har cikin je can hadisin manzal Allah subhanahu wataala yake cewa wala yazalu abdi idza taqarraba abdi ilayya bi shibrin taqarrabtu ilayhi zira'an, fa in taqarraba ilayya zira'an taqarrabtu ilayhi ba'an, fa in atani yamshi ataituhu har walatan. Haka Allah ya ce a hadisin nan, wai cewar bawa na ba zai gushe ba yana neman kusanci da ni da na fulfuli na alkhairi har in so shi. Idan na so shi sai in zama hannunsa, in zama kafarsa, in zama idansa, in zama harshensa. Har a ciki kuma Allah subhanahu wataala yake cewa kuma bawa na bai nemi kusanci da ni ba da tsani ɗaya, to ni kuma sai na nemi kusanci da shi da zira'i. Ma'ana da ya to min tsani ɗaya, to ni kuma zira'i zan bashi. To da Allah ya ba mutum zira'in nan, to fa dole abubuwa za su yi sauƙi gare shi. To ya ce kuma bai nemi kusanci da ni ba zira'i, to ni kuma sai na bashi, sai na kusanta da shi da gaba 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 ɗaya haka. Yace kuma Allah ya ce bai to min yana sauri ba, bai to min yana tafiya ba, ni kuma sai na to masa ina sauri. Saboda Allah yadda yake so bawansa ya to gare shi yafi yadda bayi mu muke so mu tafi zuwa ga Allah.
To ashe duk sanda Allah nan ya baka wannan baiwar ta buɗe maka ka toto Allah ya dako, insha Allah Allah zai sauke maka wasu ibadu da yawa, zaka ga sun yi sauƙi, musamman ma kuma daman a watan Ramadan saboda albarkar lokacin da abubuwa. To da ka ɗebo wani abu daga cikin wancan ka ɗora ibadunka, to sai ga abin ya hau daidai. Da kana yin 200 a Ramadan ka yi dubu dubu, to Ramadan ya wuce sai kana yin 400. Haka wata shekara in ta zo ka ƙara ɗebo 200, wani kuma ba 200 ma zai ɗebo, 300 zai ɗebo. To irin haka ne kamar yadda na faɗa, sai ka ringa jin bayan Allah in ka ji wani abu da za a ce suna yi, sai kai mamaki ta yaya wannan abin zai yiwu. A'a, da tajruba ne. Kai ma in ka fara kana yi, Allah zai sauke maka haka kai wannan wurin. Wanda in dai ka tashi da himma za ka yi din, ka fuskanci Allah, to insha Allah ko Allah zai sauke maka wannan abin. Za ka gani yadda abin da Allah zai sauke maka shine za ka ga in ka ringa tara ibadun da kake yi, sai ka ga kai da kanka sai ka yi mamakin abin da za ka iya yi. Ba ma waninka ba, wani ko wanda bai iya wannan ba ko kuma sannan ya fara, to shi kuma zaman zai fi wannan mamaki. To haka ake yi, zaman Ramadan ya wuce, to sai a ɗebo abubuwan da ake yi a ƙara a na yau da kullum domin a sami ibada yau da kullum cewa kuma daman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce ahabbul ibadati ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi bayi mafi ibadar da Allah ya fi so wacce aka dawwama akai ko da kaɗan ce. To kaɗan kaɗan ɗin nan kana ƙara kana ƙara sai dawwama har sai ta kai Allah ya maka baiwa. Kana yin salatin nan 1000 a Ramadan, amma a wani Ramadan 200 kake yi, kana ƙara kana ƙara har sai ya zama na kullum wannan dubun kake yi kullum. To Ramadan ya zo kuma sai dai magana 2000 ko 3000 ko 4000 ko 5000. Bayan Allah, in ana karanta tarihin bayan Allah zaka ji da suke yi ibadunsu da yawa ne suke yi, kaɗan kaɗan ake ɗauka har su kai inda suka kai. Ka ji suna yin abin da kai wani bawan Allah abin da zai yi a kwana ɗaya, wani ko me za a bashi yanzu ne a kwana 30 bai isa yi wannan abin ba. To amma a hankali a hankali ne suna yi har Allah ya sauke musu, ya buɗe musu, ya ba su bayar wannan abin, ka ji abin yayi yawa har ka ji kai kamar ba za ka iya ba, wanda kuma duƙufa za ka in ka duƙufa kuma Allah zai hore maka kuma kai. Kuma da zarar kana yin wannan abin ibada da yawa, musamman ma kamar da ne misali da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutukar za ka yi salati ga manzo Allah to za ka kusanta zuwa ga annabi. Mutukar za ka yi salati ga annabi za ka kusanta gare shi. To da zarar ka kusanta da annabi kuwa, to munanan abubuwa ko za su baka. Saboda manzo Allah shine kimiya sa'ada gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Da abin da ya kusanci manzo Allah to wani abu mummuna kuma dole zai barka. Wannan kana wannan abin yana so ko baya so ne. Da zarar bawa ya kusanta ga annabi saboda irin hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda daman haske gaba ɗaya ma daga gare shi ne. To da zarar ka kusance shi to shikenan, shi daman komai nasa daban ne. To da kuma bawa ya dosani wannan abin na annabi, to ya danganta kuma da tattalin kai da zaka dosani wannan abin, da tattalin haskenka, da ba ko baka da tattalin, baka da niyyar wannan, mutukar abin annabi ya zo jikinka to sai ka canja. Wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ake yi za mu ji asira, ina jin a littafin nan ma za mu zo, akwai wata mace, wata yarinya da aka yi ta a Madina, ana faɗan ba mace ba yarinya wacce take da ƙarancin kunya irin ta, ba wanda bai wuce ta tsaya ta gaggaya min magana ba. Saboda irin yadda Allah ya ta a wannan lokacin da bushewar irin komai. Wata ran ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cin wani abu, wani kaulin yana cin kayan itatuwa, wani kaulin abinci ma yake ci. Tace ta kira sunan manzo Allah, tace ba na abin nan da kake ci. Annabi ya ɗebo na abin, sai tace a'a, na bakinka da kake ci zaka ba. Manzo Allah kuma dama shine ainihin rahmatul rabbaniya, ya ciro na bakin ya bata, tun da ta cin nan shikenan duk Madina ba mai kunyata. Gaba ɗaya sai ta canja. To dama ci mutukar annabi zai kusanta da kai ko za ku kusanta da annabi, to an gama. Shi yasa daman mafificin bayi a wurin Allah mafi kusancin su da annabi. To kuma daman kana salatin nan yana yawa, yana ƙara ma haske, to shikenan zaka kusanta da manzo Allah. Da ka kusanta da manzo Allah kuma shikenan kuma sai ya zo. To haka ake yi, da tadribi ake yi a maida ibadu su yi. To kamar yadda na faɗa, za mu shiga karatun mu, na tsaya na bayani akan ibadun da muka yi a Ramadan, Allah ya amsa mana. Kuma a yi ƙoƙari bayan Allah abin da aka yi a Ramadan a ciro a ƙara abin da ake kullum, har a dinga ƙara har a ɗora akan abin da ake yi. Allah ya taimake mu, Allah ya karɓa mana abin da aka yi alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah ƴan uwa, a daman irin wannan rana ta ƙarshen wata ana yin karatun Anwarul Muhammadiyya ne. Gashi mun dawo kuma karatun ba za a ci gaba, sai kuma za a fara da Anwarul Muhammadiyya, wanda wannan alfanu ne mai kyau. Za mu fara da littafi mai girma wanda yake ya shafi gaba ɗaya tsungurgun akan annabi aka yi shi sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya ba mu hasken manzo Allah, Allah ya ƙara mana san manzo Allah, ya ƙara ba mu koyi da annabi, ya ƙara mana wato kusanci da shi, alfarmarsa kuma a wajen Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau muna 9 ga watan Shawwal, Hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda ya daidai da 28 ga watan March shekarar miladiya ta 2026. Karatunmu wani cikin Anwarul Muhammadiya mun do dama muna makasadi na farko. Malam ya mana makasadi na farko wanda ya faɗa yayi shi ne dan ya nuna girman da Allah ya yi manzo Allah da gabatar annabtar manzo Allah tun azal, tun azal annabi manzo Allah annabin Allah ne, a girmama shi da Allah ya yi da wannan abu, da kuma yayi wannan makasadi da akan cewar ya nuna ayoyin da suka bayyana a wajen ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da haihuwarsa, da shayar da shi, da rainansa, da tasowarsa, da kuma wato farkon farawar lamarin annabtarsa da hijirarsa da yaƙe-yaƙensa. To muna cikin wajen farkon farawar harkar annabtarsa. Mun yi nisa a wancan zamanmu da muka yi na ƙarshe na Anwarul Muhammadiyya, har muna cikin inda yake faɗan cewar musulmi sun yi hijira zuwa Habasha. A can manzo Allah ya yi musu umarni saboda azabtar da su da Qurayshawa suke yi akan sun bi manzo Allah, aka yi musu izini suka tafi Habasha, suka yi hijira, suka tafi can suka zauna, har wani abu ya faru na mu'jiza ta Annabi. Manzo Allah ya karanta suratul Najm da Allah ya sauka masa, ya sujada da mushrikai da musulmai gaba ɗaya da aka haɗu da aljanu da mutane, ba wanda wato a wannan lokacin Allah bai tilasta masa ya sujada tare da Annabi ba. To labari ya kawo musulman can Habasha cewar fito duk mushrikan Makka ma sun musulunta, ashe ku a wannan wata ƙahariya ce ta Allah wannan ya faru. Suka dawo Makka, suka zo suka tarar da wannan labarin ba haka ba ne, suka ƙara fuskanta azaba. Manzon Allah ya musu izini suka hijira ta biyu zuwa Habasha, suka tafi. Har ya faɗa mana adadin mutanen da matayen da suka tafi, har da a cikin waɗanda suka tafi akwai Ubaidullahi bin Jahshin, wanda yake miji ne na Ummu Habiba. Ummu Habiba shine Ramlatu, ita ce Ramlatu bintu Abi Sufyan. Ya tafi da shi Ubaidullah bin Jahsh din da ya tafi can, kuma shari'a ta Allah ce, bata ma a hannun Allah yake. Da ya hijira nan suka je Habasha, to shi kuma sai ya zama ya ridda, ya koma addinin Nasariyanci, kuma yana kan wannan addinin ya dinga azabtar da ita saboda ya nemi ya jata akan wannan addinin bata jawo ba. Ita ta riga imani ya shige ta, ta yi imani da manzo Allah, tana kan imaninta, to har kuma ya mutu akan nasariyancin nan, sai zamana za ta tozarta. Labari ya zo manzo Allah gashi yar babban mutum ce, domin Abu Sufyan yana ɗaya daga cikin manya-manyan Qurayshawa na nan maka, shugaba ne a Quraysh, duk da dai bai bi manzo Allah a wannan lokacin ba, bari ma yana ɗaya daga cikin wanda suka duk yaƙe-yaƙen da aka tafi a yaƙi Annabi, to Abu Sufyan zaka samu shine kan gaba, ko kuma shi ya shirya wannan yaƙin aje. To za ta zo tozarta a can. Najashi shi kuma ya riga ya musulunta, ya aurawa manzo Allah, ya izini Najashi ya aura masa ita. Yana can manzo Allah yana Madina a lokacin ma manzo Allah ya hijira, ita kuma tana Habasha, hatta aka aura manzo Allah ita, har ya gaya mana wato daga nan kuma har ta tafi ta yi hijira, ta tafi Madina, sai ta haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zauna da shi a can Madina, tana tare da manzo Allah. Ita Ummu Habiba kenan, ita Ramlatu binti Abi Sufyan, wanda aka ɗau manzo Najashi ne ya daura manzo Allah aurenta. Muna cikin karatun mu dai a ciki har muka zo inda muka tsaya, wanda yake cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo saboda Qurayshawa da suka rasa yadda za su yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suka rasa yadda za su yi da lamarinsa, sai suka haɗu suka yi shawara akan cewar a yanke wa duk Banu Muttalibi da Banu Hashim, a yanke hulɗa da su, ba za a aura musu ba, ba za a aura daga gare su ba, ba za a siya musu ba, ba za a siya daga gare su ba. Suka shiga kunci mai tsanani, suka rubuta takarda suka rataya a jikin Ka'aba ta wannan alƙawarin da aka yi. To wasu mutane suka tashi akan sai warware wannan zalunci da aka rubuta da wannan abu da aka yi manzo Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari, ya ce malaika Jibril ya zo ya gaya min wannan garar, wannan kai takaddar da suka rubuta ta wannan yanke zumuncin da wannan yanke min da ni da ahalina da ni da dangina, ya ce to Allah ya turo gara ta cinye wannan takaddar, ba abin da ta bari a cikin wannan takaddar sai sunayen Allah. Saboda sun kuma a wannan lokacin suna in za su yi rubutu suna rubuta da bismikallahumma Ar-Rahmanu Ar-Rahim, duk sun yadda suna rubuta da sunan Allah da wannan, illa iyaka inda suke yin shirka din ba su bar allantaka ga Allah shi kadai shine Allah shi kadai ba, a gumakan su ma Lata da Uzza wasu ƙananan alloli ne, su za su ji musu jagora ko su za su kama kabara su su kai su wajen can babban Allah. To manzo Allah ya ba da labari cewar wannan takaddar gara duk ta cinye, amma ta bar sunan Allah shi kadai ne bata ci ba. To wayannan mazaje da suka tashi dan su warware wannan alƙawarin, suka ɗauko wannan takaddar, sai suka tarako gara duk ta cinye abin da yake ciki na zalunci da yankewa da aka yi ga manzo Allah, ba abin da ta bari sai sunayen Allah yadda manzo Allah ya ba da labari sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi ya ba da labari, wanda yake an yi wannan ne a shekara ta 10 daga aiko manzo Allah, shekara ta 10 daga annabta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shekara 40 Allah ya aiko shi, Allah ya aiko shi ya bashi annabta yana dan shekara 40. To yayi shekara 10 daman kuma annabta manzo Allah ya ta zama wato annabtarsa da risalarsa da manzancinsa shekara 23 ne.
Ya shekara 13 a Makka, ya hijira ya tafi Madina. A Madina shekara 10 manzo Allah yi, ta shekara 11 manzo Allah ya wafati. To wannan na shekara 10 daga hijira kaga yana Makka kenan. A nan aka yi wannan abin, aka ɗauko wannan takardar, aka same ta yadda manzo Allah ya ba da labari. Ina ganin a nan muka tsaya a karatunmu, za mu tashi walan ma atat alaihi sallallahu alaihi wasallam 49 sanatan. To a nan ne za mu tashi karatunmu na yau. Malai ce a nan ne ko an ga wajen? Malai ke cewa walan ma atat alaihi sallallahu alaihi wasallam 49 sanatan wa samaniyatu ashhurun wa ahada ashara yawman. Yace yayin da shekara wato 49 ta zo manzo Allah da wata 8 da kwana 11, mata ammuhu Abu Talib. Ammun manzo Allah Abu Talib, wanda shine ya tare wa manzo Allah digimar Qurayshawa, duk abin da Qurayshawa da za su yi wa manzo Allah su taso masa, duk da bai hana su cutar da wanda suke tare da shi ba, amma ba sa samun dama su kai su taba annabi saboda Abu Talib. Abu Talib shine mahaifin Sayyidina Ali, wanda yake ammun manzo Allah ne, shi ma dan Abdul Muttalib ne. Wato wan mahaifin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, wanda daman Abdul Muttalib mun yi a baya da zai yi wafati, da ya ga mutuwa ta zo masa, ya tara duk ƴaƴansa saboda yadda yake son manzo Allah da yadda annabi yake a wurinsa, ya yi musu wasiya yana cewa wa zan bar wa Muhammad ya riƙe min shi. Duk wanda ya taso, wannan ya taso sai ya faɗi dalilin da ba zai riƙe ba. Har Abu Lahabin ya taso a lokacin, ya ce ban mun shi ya riƙe mashi, ya ce a'a ba zan bar maka Muhammadu ba, domin kai kana da kaushin hali kuma baka da kirki. Tun a wannan lokacin mahaifinsa ya faɗa. To Abu Talib sai ce to ni ban mun shi. Sai manzo Allah ce ni daman kai ce shi Abu Talib ya ce daman ni kai nake so in bawa Muhammadu, saboda taushin halinka da kirkinka da tausayawarka, illa iyaka baka da abun hannu, baka da wadata, ya zan ƙara maka nauyi a iyalinka? Sai ya ce da Abdul Muttalib baban sai ya ce baka ganin albarkacinsa in ka bani shi Allah zai min albarka abin nawa? Ya ce ba shakka ko Allah zai maka albarka, domin Muhammadu mai albarka ne. A wannan lokacin manzo Allah tun yana da ƙananan shekaru sallallahu alaihi wasallam, to Abu Talib shi ya riƙe shi. To a wannan da manzo Allah ya shekara 49 da wata 8 da kwana 11, to wannan ammun nasa Abu Talib sai ya rasu. Shi kuma yana da shekara walahu sab'un wa samanuna sanatan, yana da shekara 87. Fi sanatil ashirata, a shekara ta 10 qabla al-hijrati, kafin manzo Allah ya qabla hijratihi, kafin manzo Allah ya hijira alaihi salatu wassalam, bi salasi sinina, kafin manzo Allah ya hijira da shekara 3. Daman tunda an ce annabta an bashi yana dan shekara 40, an kuma shekara ta 10 an shiga shekara, kaga shekara 9 ya ce da wata 8 da kwana 11 amin nasa ya rasu, kaga ana dab da za a shiga shekara ta 10. To saura shekara 3 manzo Allah ya hijira. A wannan lokacin Abu Talib yayi wafati ya rasu. Wa haka wa hukiya, ya ce an ruwaito an yi hikaya an Hisham bin Sa'ibi, daga Hisham bin Sa'ib al-Kalbi, wanda yake kabilar Kalbi ne, an abihi, shi kuma ya karɓa daga babansa, annahu qala, baban nasa ya ce ya faɗa ya ce lamma hadarat Aba Talibul wafatu, yayin da mutuwa ta zo Abu Talib, jama'a ilaihi wujuha Quraish, sai yasa aka tattaro masa Qurayshawa, su Abu Lahab, Abu Jahil, su Abu Lahab, duka yasa aka kira masa su. Fa ausahum, sai ya musu wasiya, fa qala, sai ya ce ya ma'ashar Quraish, ya ku jama'a Qurayshawa, antum safotillahi min khalqihi, ya ce ku ne fa tsarkakan Allah a cikin halittarsa, ku ne tsarkakan Allah, Allah ya zaɓe ku. Abin da yasa ya faɗi wannan, saboda Allah ya sa ɗakinsa da ya yadda a bauta masa, wanda ya taho tun daga wato yin duniya, mala'iku su suka fara gina ɗakin Ka'aba, sannan Annabi Adam ya gina, sannan duk wanda ma suka gina. Yanzu Allah ya danka ɗakin nan a hannunku ku Qurayshawa, ku ne kuke kula da ɗakin nan, kamar yadda Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya kiran halitta gaba ɗaya su zo hajjanta ɗakin nan. To wannan ɗakin yana muku, ashe lalle ku tsarkaka ne a wajen Allah, tunda Allah har ya zaɓe ku ya ba ku ajiyar ɗakinsa. Ila an ƙala, har zuwa inda yake ce musu, ƙala ya zuwa inda yake cewa wa inni usikum bi Muhammadin, ya ce ina muku wasiya da wannan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina muku wasiya da shi khairan, ku yi alkhairi gare shi, fa innahu al-aminu, so ya ce domin shi amintacce ne fi Quraishin, a cikin Qurayshawa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kan annabta, wato Qurayshawa kafiran Makka su ne suka sa masa ma aminu, saboda amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ka bashi zaka samu abin nan yadda yake, sannan da kyakkyawar mu'amala ta annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kyakkyawan mu'amala da ba a taba ganin irin ta a cikin Qurayshawa, ba su taba ganin mai ɗabi'u masu kyau irin na manzo Allah ba. Yana daga ɗabi'un kyawawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ma sayyidatina Khadija manzo Allah ya aure ta yana ɗan shekara 20, lokacin da ta ji irin amanar manzo Allah da irin kyakkyawan halinsa, ta ɗauki dukiyarta ta bashi ya dinga zuwa fatauci, dukiyarta da ci da Maisara bawanta, manzo Allah yana fita tare da su, yana zuwa har ta kai manzo Allah baya fita. To amma duk sanda aka sami Wanda yake ya iya fatauci zai tafi, to ana tara dukiya, a tara dukiya a bashi na mutane, wanda in ya tafi ya je ya dawo, to sai ya zo ya ba kowa dukiyarsa, ga dukiyar ka kai wani, ka bani kuɗin ka kaza, an je an yi ciniki kaza, an samu riba ka kaza, ga uwar kuɗin ka, ga riba ka. To manzo Allah shi ma akwai falke da aka ɗauka zai je irin wannan, wai ina son gaya mana irin kyawawan ɗabi'un annabi. To manzo Allah ya ɗauko ba zai iya fita ba, sai ya karɓi wannan dukiya sai da tana Khadija ya ba wannan farke. Shi ma a wannan lokacin ya taɓa karɓar dukiya daga hannun manzo Allah zai tafi da ita, da ya bashi wannan farken ya tafi da wannan dukiyar, sai ya tafi da wannan dukiyar je. To lokacin da ya dawo aka yi kuwa ga fafarken nan ya dawo, aka zo aka tare da shi, aka tare shi ana munna a gindin Ka'aba. Daman ya zo ya zauna, kowa yana zuwa ya bashi dukiyarsa. Manzo Allah ya zo suka gaisa, ya masa da zuwa. Sai manzo Allah ya ce da shi, kuma ina ya maka albishir zaka je ka samu gidanka lafiya lau. Sai ya mamaki, shi ba taɓa gaya masa irin wannan ba, wanda ya taɓa gaya masa ba, kuma wanda ya gaya masa wannan. Sai ya mamaki, sai ya karɓi ba manzo Allah duke, sai kuma ya tafi gida. Sai ya je suka gaisa da iyalinsa, sai ya ce na yi mamaki, Muhammadu ya gaya mata magana, ya ce zan zo in same ku lafiya lau. Sai suka ce ai tun da ka tafi wata 8 da kai ba ran da baya zuwa ya zo ya duba wani hali muke ciki, saboda kyakkyawan ɗabi'a ta annabi. Har suka tambaye shi, wai me yasa kake zuwa ka duba mu? Yace to ya mun sufurci mijinku ya je da dukiyar mu ya mana ciniki ya zo, mu kuma ba za mu duba iyalinsa ba, mun zama mutanen banza kenan. Saboda kyakkyawan ɗabi'a irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan tun kan a aiko manzo Allah yake da wannan. To sun ga shine Abu Talib yake gaya musu cewar amintacce ne fa a cikin Qurayshawa, fa innahu aminu, shi amintacce ne fi Qurayshin a Qurayshawa, was-siddiqu fil arabi, kuma shi mai gaskiya ne a cikin Larabawa, wa huwa al-jami'u li kulli ma usikum bihi, kuma duk abin da nake muku wasiya da shi na ku ma alkhairi, ku ma alkhairi, to ku sani fa duk wata ɗabi'a ta alheri ya tattara ta gaba ɗaya. Duk wani abu na alkhairi ya tarata wannan. Kuma haka ne, mun karanta a baya lokacin da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da tuna Amina tana ba da labari, tace da mala'ikan nan ya zo ya ɗauke shi daga gare ta, tace na ga ya shigar da shi cikin fukafukinsa, ya tafi sa'a guda ya dawo min da shi, sai na ji ana cewa ku kewaya da shi duk halitta su gan shi da sifarsa da kamanninsa da sunansa. Tace na ji ana cewa ku bashi wato kyau irin na, ku bashi fasaha irin ta annabi Adam, ku bashi basira da zalaka magana irin ta Annabi Dawuda, ku bashi kaza na annabi kaza, ku bashi duk wata ɗabi'a mai kyau ta wani annabi. Ta ji ana cewa a tattara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ɗabi'un nan duk sun tattara a cikin annaba, amma shi gaba ɗaya nasa ne sallallahu alaihi wasallam. Wanda dama annabawan da aka ba su ma daga gare shi aka ba su, daga gare shi aka ba su. Duk abin da wani ya samu na alkhairi daga manzo Allah ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk alheri gaba ɗaya na ya tattara gaba ɗaya. Saboda me? Saboda duk abin da yake komai na Allah ne. To Allah ko ya ce, manzo Allah da kansa ya faɗa ya ce Allahu huwal mudi wa anal Qasim. Allah shine mai bayarwa amma fa ni ne mai raba. Duk abin da ma'ana Allah zai bayar ya bayyana hannuna, sai wanda na ga dama na bawa. To shine yasa shi Abu Talib yake ce musu wa innahu, ya ce yana ce musu wa huwal jami'u, shine mai tattarawa li kulli ma usikum bihi, daga duk abin da nake wasiya da shi na alheri, to shi duk ya tattara ɗabi'u na alheri. Wa qad ja'a bi amrin, ya ce ya zo da wani labari, qabilahul jinanu, rai ya karɓi wannan lamarin, qabilahul jananu, raina ya karɓi wannan lamarin, wa ankarahul lisanu, a harshe na ne kawai bai furci da shi ba. To ina daga dalilan da a nan ma malamai suke cewa a ba ɗalib daman mai imani ne, tun daga shi ya ce zuciyarsa ta karɓi abin, a harshe ne kawai bai furci da wannan abin ba. Mahafatu shan'ani ga ne faɗa ya ce ina tsoron dariri ko kar Quraisha sai mun dariya su ce dan na ga zan mutu ne na furci. Domin da zai wafati manzo Allah ya zo wajen sa ya ce ya ammi, ka faɗi wannan kalmar guda ɗaya da nake lakanta ma, ita ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ya ce ni kuma zan tsaya maka da ita a gaban Allah. To shine yake ce a'a, ai abin da yasa dan uwana duk abin da ka zo da shi dan uwana na yarda da shi, amma abin da yasa yanzu ba zan furci da wannan kalmar ba, ka in furci da ita a dinga yi mun gori a baya na gori na tafi Quraysh su ce ni matsoraci ne, na ga mutuwa, shi yasa ne furci da wannan kalmar. A'a, ka banda dai ba zan furci da ita ba. To shi yasa malamai suka rabu, wasu suke ganin tunda bai furici da wannan kalmar ba to ba sa, akwai wanda suke ganin cewar a ya mutu ina kan addinin iyayensa da kakanni na bauta gumaka. Akwai kuma amma mu haƙiƙai da sufaye da manyan bayan Allah suka tafi cewar Aba Ɗalibi ya tsira. Suka ce meye ne gundarin imani gaba ɗayan karo ko mai imani ne san manzo Allah shine imani. To shi gowa wanda ya fi shi zan annaba a wannan lokacin. Ai kuma daman kuma ga hadisi can Allah ya saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah la yanzuru ila a'malikum wa ila suwarikum wa inna ma yanzuru ila qulubikum. Allah baya duban ayyukanku, baya duban surunku, a yana duba meye a zuciyarku ne. To.
To bare ka so manzo Allah, ai haramun ko ji mai shiriniya yana cewa haramun alaihin naru qalbun ahabbahu. Zuciyar duk da ta so manzo Allah, to war wuta haramun ce gare ta. Abu Talib ko yana san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To gundarin imani ko da manzo Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsi wa mali. Ko da ke wani zai ce a to ai bai yi furuci da kalmar shahada ba, to shi ma akwai ruwayar da yayi furucin. Eh akwai, domin Abbasu yana cewa ya biyo manzo Allah bai ji ya faɗa ba, manzo Allah ya fito daga wajensa zai wafati, ya zo yana zaune aka zo a gaya masa, sai na Ali zo ce ya cika sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce je ka ka binne shi. Haka ya ce. Duk akwai abubuwa a nan da yawa. Abbas ya zo ya sa manzo Allah ya ce ya Rasulullahi na ji yana faɗan kalmar da kake so ya faɗa. Manzo Allah ya ce ni ban ji ba. Abin da ya sa manzo Allah ya haka saboda ceto wasu wanda sababbin imani da suke tare da annabi. Idan manzo Allah ya karɓi ya ce Abu Talib ya yi imani tunda Abbas ya zo ya faɗa ya ji yana faɗan wannan kalmar, duk da wasu malaman hadisi suna cewa a hadisin ma bai inganta ba, mu haƙiƙa wurin sun ce hadisi ne ingantacce ya inganta. Da mu kuma hadisi wanda za a ce bai inganta ba inganta, kalli ne ka baka samu saɓani akan wasu suna ganin ya inganta wasu suna ganin bai inganta ba. To sai suka ce saboda tarwiya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ya nuna ya karɓi imanin za su ce wasu za su ce a ai dan amminsa ne, dan uwan mahaifinsa ne kawai bai imani ba, amma ya sa abin ma ya gida ce, to za su yi ridda. Shi kuma manzo Allah baya san ɗaya ya subuce bai samu imani ba. Saboda me? Saboda manzo Allah rahmatun ne lil alamin. To shi sa manzo Allah sai ya tafi a tafi akan wannan zahirin. Ai can baɗinin kuma Allah da baɗinin zai amfani. Yawwa, to shi sa malamai da yawa su yi ma banda shi ma da malamai mutane da yawa sun yi littafai sukutun akan cewar Abu Talib ya tsira. Akwai littafi mai kyau na jin wanda Suyuti ne yake cewa Asnal Madalib, sunan littafin fi najati Abi Talib, wai manyan manyan masu girman wato madalib abubuwan nema na cewar Abu Talib ya tsira ya sha, wanda yake yayi imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana gani. To amma saboda manzo Allah kamar yadda na faɗa wacce hikimar, shi sa ya tafi akan zahirin cewar ya ce sai na Ali ya je manzo Allah bai halarta ko ya je ya masa sallah yadda ake musulmi. To gashi kaga kamar a nan yadda yake faɗa yake cewa qarja abi amrin, yana ga Qurayshawa ya ce manzo Allah ya zo da wani lamari ne, qabila hul jananu, rai ya karɓi wannan abun, wa ankara hul lisanu, harshe ne dai kawai ya inkarin abun, ma'ana harshe bai faɗa ba, makhafatu shar'ani, don ina jin tsoron dariri ko waimullahi, ya ce amma na rantse da Allah ka anni anzuru ila sa'alikil arabi, kai ka ce gashi ina kallo zuwa talakawan larabawa, wa ahlul wabari wa adrafi, da ma'abota kiwon dabbobi da ma'abota bin gefen hanya na ruwa, ma'ana wanda ba komai ba, wal mustab'afina, da kuma wanda suke raurana minan nasu daga mutane, kad ajabu da awata sun amsa kiransa, wa saddaqu kalimatahu, kuma sun gaskata kalmar nan tasa da ya zo ita, wa azzamu amrahu, sun girmama lamarinsa, fa haba bihim gamaratul mauti, za kutsa da su wato rukuki na mutuwa, fasara duru asau quraishin wa sanadiduha aznaban, sai ku wayannan shugaban quraishawa din da kuma shugabannin quraishawa za ku zamo ku ne jela, ma'ana za ku zawo ku ne kaskantattu, za ku bar kaskantattu da bayu in suka bi shi to wallahi sai sun zo sun hau kanku, su ne shugabanni, ku kuma za ku dawo kaskantattu. Kamar yadda ya ce gashi kamar ina ganin haka da zai mutu ba da yake faɗa wannan waduraha haraban, ya ce kuma ina ganin gidajen wato manyan ƙursha nan da ba su annabi ba su ba annabi ba, zai zama gidajen su rusassu ne, wa bu'afa'uhum, raunanan su arbaban, za su zama iyayen giji, wa idza a'azamuhum alai wa idza a'azamuhum alaihi ahwajuhum ilaihi, sai ga su masu girma na Qurayshawa wanda suke su ne masu girma, suna ganin yanzu suna da girma alaihi akan annabi, ahwajuhu ilaihim, sai sun dawo sun fi kowa bukatuwa zuwa gare shi ne musu afuwa ma, wa abaduhum minhu ahzahum indahu, kuma mafi nisan su da su, ahzahum indahu, kuma mafi rabontan su indahu gare shi, kad mahabbatuhu al-arabu widaduha, ya ce ina ganowa fa lokaci ya zo gaba kaɗan wanda yake larabawa za su tsantsanta soyayya ga annabi, wa asfat lahu fu'adaha, za su tsarkake zuciyarsu gare shi, wa adatuhu qiyadaha, za su bashi jawuwarsu, ma'ana dil larabawa wanda suka bi shi za su mika masa ragama cewar ya ja su duk inda yake so ya je ya je da su. Ya ma ashar Quraysh, amma dalib ne ba duk yake wa Qurayshawa wannan wasiyar, ya ce ya ku jama'a Qurayshawa, kunu lahu wulatan, ina muku wasiya ku zama majibunta ga wannan wato dan uwanawa, wal hizbihi humata, ku zama kuna wato kariya ga jama'arsa. Wallahi ya ce na rantse da Allah, la yasluku ahadun sabilahu illa rashada, ba wanda zai fita farkin sa sai ya shirya. To yanzu wannan ka ce ma mara imani ne? Gashi ba Qurayshayin ke ga wannan akan manzo Allah.
A gaban sai yake cewa la yasluku ahadun sabilahu illa rashada, ba wanda zai bi tafarkin sa sai ya shirya, wala ya'khudh bi hadihi illa sa'ida, ba wanda zai riko da shiryarsa kuma illa sa'ida, sai ya samu arziki, sai ya azurta. Walau kana li nafsi muddatun, ya ce da wani wato mudda, wani tsaho ga raina, wala ajli ta'khirun, da wani jinkiri ga ajalina, lakafaftu anhu alhazahiza, wallahi da na ije masa duk wani abu da mai rauranawa, duk wani abu da zai zo ya raurawar da shi sai na ije masa shi. Wala dafa'atu anhu dawahiya, da sai na ije masa duk musibar da za ta zo, ni zan shiga in tare ta shi in bar shi ya zauna lafiya lau. Sun mahalaka, sannan yawa fati. To a nan wajen Abu Talib ya gama ga Quraysha wannan sai ya wafati. Sun ba da zalika bi salasati ayyamin, wala ya da yake ga mana sannan bayan wato mutuwar Abi Talib da kwana 3, wakila bi khamsatin, ko kuma wani kaulin da kwana 5, fi Ramadana, a cikin watan Ramadan kuwa, ba'dal ba'as, bayan aiko manzo Allah bi ashir sinin, da shekara 10, ala sahihi, a bisa zance mafi inganci. Ashe akwai wani zancen kenan ba wannan ba. Matat Khadijatu, to bayan kwana 3 ko kwana 5 da mutu Abu Talib, sannan Nana Khadija ita ma ta yi wafati, Ummul mu'minina, uwar mu'minai, radiyallahu anha, Allah ya kare da a gare ta. Wa kana sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusammi zalikal ama, yana ambatan wannan shekarar amal huzni, shekarar bacin rai, saboda a wannan shekarar Abu Talib da yake ije masa Quraisha a nan ya wafati. A wannan shekarar Sayyidatina Khadija, wacce ita ce ta zama kamar bango ga Annabi, domin ba wanda ya taimaka wa manzo Allah a farkon lamarinsa kamar Sayyidatina Khadija. Shi za manzo Allah yake cewa wallahi wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yaban Sayyidatina Khadija, domin a Madina lokacin da yayi hijira yana Madina, mutane in baƙuwa suka zo, Sayyidatina Aisha tace ina gane cewar ƙawayen Khadija idan suka zo wajen manzo Allah yana shiga wani irin farin ciki da baya shiga irinsa, yana girmama su girmamawa da baya wa wani. To wata mace ta zo tsohuwa, ta zo, manzo Allah ya tare ta da murmushi da sakin fuska da murna, wanda yake dama manzo Allah in yana cikin irin wannan halin ana gane ya. Sai tana Aisha take cewa manzo Allah yana cikin irin wannan halin, ko an wa wani gafara, ko an wa wani albashir da aljanna, ko wani rahama ta sauka, to in yana irin wannan za ga fuskar sa tana walwali har a dinga ganin fuskar sa a jikin garu, sallallahu alaihi wasallam. To tace da wannan mata ta zo ana ganin fuskar in yayi dariya, tace walƙawar haƙorinsa wallahi ya fi walƙiya haske. Tace na ga ya ɗauko zanin sa, ya ɗauko mayafin sa ya shimfida wannan. Tace ya Rasulullahi, wannan wace ce? Yace kana tati na fi zaman Khadija, ai wannan ta zama tana zo mana zamanin Khadija. To sai da tana Aisha kishi ya kama ta, bayan ya gama da wannan take cewa da shi ya Rasulullahi, ba Allah ya musanya maka mafi alkhairi da Khadija ba? Manzo Allah to annan ne ya ce wallahi Allah bai canja mu mafi alkhairi da gare ta. Ya rantse ya ce Allah bai canja masa da wacce tafi Khadija ba. Ta ce ice to yake gaya mata dalilai na abin da za ta iya gane a wannan lokacin. Ice yana daga dalilan da za ki gane haka, ice ta taro ni, ta riƙe ni, ta zama min kariya lokacin da mutanen ki suka ƙi ni suke jifa na. Ice ta ci da dukiyarta a kaina lokacin da mutanen ki suka ƙi su ci da mun su bani dukiyarsu. Ta taimaka min akan isar da saƙon Allah lokacin da kowa ya dare ya bani. Sai da tana Khadija kuma ya ce yana daga abin da zaki san babu kamata, Allah ya haramta in samu zuri'a da kowa sai da ita, ita kadai, domin duk ƴaƴan manzo Allah ƴaƴanta ne. Da ɗaya ne Ibrahim al-Mu'azzam ɗan Mariyatul Qibtiya, ku yanga ce ta Annabi, shi ma kuma daman bai daɗe ba ma yayi wafati. To amma duk ƴaƴan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan Sayyidatina Khadija ne. To annan zaka san girman Sayyidatina Khadija kuma da hikimar da yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta tana da wannan manyan shekarun, da hikimar Allah da ya masa izinin a aurenta, domin manzo Allah duk abin da ya baya aure ko ya aure sai daga izini daga Allah, saboda taimakawa addinin Allah. To a wannan shekarar manzo Allah yake cewa wannan shekarar yake ambatar ta shekarar damuwa da shekarar wato bakin ciki, saboda ga Sayyidina Abu Talib ya rasu bayan shekara, bayan kwana 3 kawai ko kuma bayan kwana 5, sai da tana kuma Khadija ita ma ta yi wafati, kuma Izaya kamar da za mu ji a gaba, Izaya ta Quraysha kuma ta karu ga kan Annabi. Wa kana muddatu iqamatiha, shine malaki ga mana wato muddar zamanta tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 25 sanatan, shekara 25 ta da Annabi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da suke faɗa mun yi a baya, ya aure ta yana ɗan shekara 25, ita kuma tana ɗan shekara 40. Kuma kaga ya shekara 20 aka yi masa annabta. Yana wani kaulin ya aure ta yana ɗan shekara 30, To kuma yana yin shekara kai 20 maimakon 25 aka aiko shi da annabta shekara 20, bayan yana tare da shekara 20 Allah ya aiko shi, kuma sannan ya shekara 10 ta yi wafati shekara 10. Kaga mai shekara 25 din yafi dacewa da wannan maganar cewar yana dan shekara 25 aure ta, sannan kuma da aka aiko shi yana dan shekara 40 ya shekara kuma 10. Kaga in ka hada wancan ta ina dan shekara 25 ga 40 ga 10 50 kenan. In ka a cikin shekarunsa 50 ka kwashe 25, kaga saura 25. Shi yasa malai faɗa nan muddar zamanta da shi shekara 25 ala sahihi, a bisa zance mafi inganci. Sun ba da ayyamin, sannan bayan kwanaki min mauti Khadija, daga mutuwar sayyidatina Khadija, ta zawaja alaihi salatu wassalam bi Saudatu binti Zam'ata radiyallahu anha. Manzo Allah kuma ya auri sayyidatina Saudatu binti Zam'atu, domin bayan sayyidatina Khadija ta rasu akwai ƴar uwarta da ta zo ta samu manzo Allah ta ce ya Rasulullahi, kuma bai kamata wato ka zauna babu iyali ba. Ice to me kike gani? Tace to ga abu guda biyu na ka maka, ko dai bazawara ko kuma budurwa. Bazawara ice wace ce da wace ce? Ita ce ita wannan sayyidatina Saudatu babban mace ce, ta manyanta kuma ta taɓa yin aure har ta haihu ma, tana da shekaru, amma wato ta shiga tozarta saboda mijinta ya rasu, sannan kuma ga yara tare da ita, sannan kuma duk danginta sun batta saboda ta yi imani da kai. To in ka aure ta zai zama maslaha ne gare ta. Ice to wace ce budurwa kuma? Tace budurwa kuma yar dan uwan yar mutumin ka mana. Wace ce? Ice wace ce? Tace Aisha mana, yar Sayyidina Abubakar, yar Abubakar Siddiq. Ita ma ai wannan ina ganin ya dace a ce ta zama iyalinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to ki je ki ambata min auren su gaba ɗaya. Ta zo ta ambatawa Sayyidatina Saudatu ga abin da manzo Allah ya faɗa. Ta je kuma gidan Sayyidina Abubakar ta ambatawa mahaifiyar Sayyidatina Aisha ga abin wanda duk za mu zo a cikin isa gaba, duk zai gaya mana kisar auren manzo Allah da matayensa. Waye wannan dai Sayyidatina Saudatu ya fara aura, sannan Sayyidatina Aisha, duk muka akai auren su. Allah ya kare yadda a gare ta. Sun kharaja sallallahu alaihi wasallam, ya ce sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ila Daif, ya tafi zuwa Daif, limana lahu min Quraishin ba'da mauti Abi Dalibin, saboda abin da ya samu daga Qurayshawa bayan mutuwar Abu Talibin, sun masa izaya mai ƙarfi, suka ƙi zancensa, suka ƙi imani da shi. Duk wanda zai imani da manzo Allah to za su hana, duk wanda zai imani da manzo Allah za su hana shi. Sai da ya zamana Aba Lahabin, kamar da za mu ji a gaba zai faɗa, manzo Allah in ya ga baki sun zo yana bin su kasuwanni, yana bin su lokacin mausim, lokacin idin su da suke yi, yana bin mutane yana cewa ya qaumu, ya ku mutane, qulu la ilaha illallah tuflihu. Yace ku ce la ilaha illallah za ku rabanta, za kuma ku shiga aljanna. Abu Lahabin sai da ya zama ya daina aikin komai, yana bin bayan manzo Allah. Da manzo Allah ya faɗa haka sai ya ce, sai ya faɗi mummunan magana kan annabi, ya faɗi mummunan magana, ya ce kar ku gaskata shi, mahauka haka yake faɗa, ya faɗi mummunan magana kan manzo Allah. To kuma mutane sun tambaya wannan waye tsohon da yake bin sa yana faɗa wannan maganar? In aka gaya musu ai dan uwan mahaifinsa ne, su ce a to ai ya kamata a ce shi yafi kowa sanin sa. To wasu sai su yin imani da annabi. Irin izaya da yau manzo Allah kenan, wanda za mu ji irin cutuka da izaya da manzo Allah ya haɗu da ita akan isar da saƙon Allah. Kamar da gashi yake faɗa, ya ce bayan mutuwa Abu Talib abin da ya haɗu da shi na Qurayshawa, to manzo Allah sai ya tafi Daif ma, ya fita Daif saboda ya je ya kiran su. To Allah ya riga ya aiko shi kuma ya ce ya ayyuhal muddassir qum fa anzir, ka tashi kai gargaɗi. To annabin Allah ba annabi ba shi da zama, Allah ya umarce shi da abu, to dole sai ya cika shi. Annabi Musa ya taho da iyalansa, suna tare da iyalansa fa, matarsa da Annabi Shu'aib ya aura masa, sun taho kawai suna tafiya a jeji, dokar jeji, ga sanyi ga duhu. Ya hango wuta, ya ce da iyalinsa su zauna, da ɗan ƙanƙanin yaro da aka haifa masa, yaro ne ɗan ƙarami, ya ce su zauna, ya ga wuta, bare ya je wajen wutaccen zai samo labarin hanya, kuma sun kaucewa hanya, sun ɓata a daji. Yace bari in je zan samo labarin ko dai hanyar da za mu samu, ko kuma na ga wuta nemo mana wuta da za mu ji ɗumi, ko mu samu abin da za mu ci. Yana zuwa wajen wutan nan ƙarƙashin shajara ne, ashe zai yi munajati da Allah ne. Allah ya ce shine duk abin da ya fara kisa annabi Musa, Allah ya ce kana wadil muqaddas duwan, an nade maka masafati ka zo zaka yi. Allah ya yi magana da shi, ya kuma zance da annabi Musa, ya aiko shi ya ce ya tafi wajen Fir'auna ya kira. To annabi Musa fa yana fitowa daga wajen wannan maganar, ya manta da wani zancen iyalinsa da iyalinsa. Tun da ya fuskanta ya tafi Misira kuma wajen Fir'auna, sai da wajen shekara 40 sannan ya juwa ina tunanin ina matarsa ina ɗansa. Allah ya aike shi kawai. Annabin Allah shine dan aji a san irin annabawa abin da suke. To manzo Allah, Allah ya ce da shi ya tashi ya kira, to dole fa in ya samu sabon mutum sai ya kira. Ko me zai faru kuma sai zai faru. Shi sa ya ce ya fita zuwa Daif saboda abin da Qurayshawa suke masa bayan mutuwa Abu Talib. Yace wa kana ma'ahu Zaid bin Harisata. Zaid bin Harisata ya tare yana tare da manzo Allah. Zaid bin Harisata bawa ne na Annabi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun sai da tuna Khadija tana nan, tun kafin a aiko shi annabta, yana je kaso bayi ya ga Zaidu, ya ga yaro ne mai hankali, ya zo ya ga Nana Khadija, ya ce na ga wani yaro mai hankali mai nutsuwa, da kuɗi kuwa a wajena, da na fanso shi, na so shi ya zama bawa gare mu, ya dinga mana hidima. Ta ce ga duk abin da yake tare da ni ya Muhammadu, ai duk naka ne, saboda lokacin ma ba aiko manzo Allah ba, ba ba shi annabta ba. Manzo Allah ya je so Zaidu da wannan kuɗin, ya zo da shi, ya zauna da shi, saboda wato nutsuwa irin ta Zaidu. Zaidu bin Harisa yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bawansa ne. To kuma iyayensa sai suka to aka ji labarin an gan shi a Makka, har an sai da shi yana bauta a wani gida. Iyayensa suka biyo shi da ɗan uwan ubansa da ubansa da ɗan uwansa, suka to neman Zaidu za su tafi da shi. Suka zo aka gaya musu yana wajen manzo Allah, suka zo har gidan Annabi, lokacin ba a aiko Annabi ba, annabta ma bata zo ba. Suka zo wajen manzo Allah suka ce mun ga an ce dan mu yana wurin ka, ka siye shi a bawa, muka zo mu fanshe shi mu tafi da shi gida. Manzo Allah ya ce a kira Zaidu, aka kira Zaidu, ce Zaidu ka san wayannan? Yace na san su, wannan babana ne, wannan kuma dan uwan babana ne, wannan kuma dan uwana ne, uban mu ɗaya da shi, uwan mu ɗaya uban mu ɗaya ma da shi. Yace to gashi sun biyo ka, sun zo suna so su fanshe ka su mai da kai gida, me ka gani? Sai Zaidu ya ce wannan babana ne, wannan kuma dan uwana ne, wannan kuma dan uwansa ne. Yace amma na zaɓi zama da kai akan iyayena, saboda kyakkyawan abin da ya gani na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah da ya ce ni kuma tunda ka zaɓe ni, to na yanta ka, na mai da kai da, bari ma na riƙe ka ɗana. Tabanni kenan, irin abin da Laraba suke yi. Akwai wani abu da tabanni da Laraba suke yi, sai ka riƙi mutum ka ce ka riƙe shi ɗa, to har gadin ka sai yayi. Kuma duk abin da ɗanka na tsatso yake gare shi, to shi ma yana gare shi. Ba zai auri matanka ba, matanka iyayensa ne, ƴaƴansa ƴaƴanka ne, kuma ƴaƴanka yayyansa ne, kamar dai ɗanka wanda ka haifa. Shine Allah da yake so ya ɓata wannan tabannin, tunda abu ne da Laraba suke yi, Allah ya sauka da hukunci wanda har manzo Allah, Allah ya umarci manzo Allah ya auri Zainabu wacce Zaid bin Harisa ya sake ta, da tana matarsa, wanda yake kaga kamar matar ɗansa ce inda ana tabanni. To saboda a ɓata tabannin nan, Allah ya umarci manzo Allah, bari ma Allah ma ya ɗaura auren Sayyidatina Zainabu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake cewa walamma qada Zaidun min hawa tsarun zawwajnaka. Allah ne ma ya ɗaura aurenta da Allah. Shi yasa wata ran ita da kanta ta nemi matan manzo Allah in suna alfaharce ce ne na kishi, ta nemi musu irin wannan, ta ce ku dukkan ku kowanne iyayensu ne suka haɗa ka ɗaura mata aure da Annabi. Ta ce ni ko Allah ne ya ɗaura min da mala'iku tun daga sama. To wannan Zaidu din bin Harisa yana tare da manzo Allah, to bawon Annabi ne, kuma manzo Allah ya yanta shi ya zama da. Fa aqama bihi shaharan, ya ce ya zo da manzo Allah wata guda a Daif, ya du'u ashrafa saqifin, yana kiran manya-manyan saqifu, mutanen saqifu, ilallahi, ya zuwa su bauta wa su yadda Allah ɗaya ne, ilallahi ta'ala, ya zuwa Allah madaukakin Allah. Falam yujibuhu, bas amsa Annabi ba. Wa agarau bihi subhahum, bari ma suka cuno wawayensu zuwa ga Annabi, wa abidahum, da bayinsu, yusubbunahu, suna faɗan munanan magana akan Annabi. Waramo araqibahu, suka dinga jifan kafar Annabi ma sallallahu alaihi wasallam, da ba su amsa manzo Allah ba. Manzo Allah ya to zai koma Maka, suka dinga jifan kafarsa wajen agarasa, suka dinga jifa ma dan kai kasu tafiya, bil hijarati, da duwar wasu, hatta ikhbabat na alawu biddimai, har wato har takalmansa suka kwabu da jini na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda jifan da suke. Wa kana idza azlaqatul hijaratu, idan wato duwatsun nan suka wa Annabi yawa, ya faɗi ka'ada, za su yi mai yawa suna jiban za Annabi sai ya zauna ila arbi, zuwa ƙasa, fa ya akhuzuna, sai su kama shi su tsaye da shi, bi abdai, su kama dantsansa da kafadinsa su tsaye da shi sallallahu alaihi wasallam, kamar suna nufin ya tafi. Fa yaqimunahu, su tsaye da shi ya tsaye. Fa idza masha, idan ya ci gaba da tafiya kuma, rajamuhu, sai su jefe shi. Yabhakuna, suna dariya. Wa Zaid bin Harisata, Zaid bin Harisata ya qihi bi nafsihi, shi kuma in sun jeho dutsen, Zaidu yana karewa da jikinsa, yana kare Annabi, shi dutsen ya same shi. Idan sun kare Zaidu ne kuma sannan sun suke samun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta laqad shujja fi ra'sihi shijajan, har dai suka wato yi rotsi akan Annabi, rotsuna ma ba ma ɗaya ba ba biyu ba, suka jefa manzo Allah duwatsu suka same shi akan sa sallallahu alaihi wasallam. Wa fil Buhari wa Muslimin, malai ya ce an ruwaito daga Buhari da Muslim an min hadisi Aisha ta, daga hadisin Sayyidatina Aisha, Allah ya kare da a gare ta, annaha qalat lin nabi sallallahu alaihi wasallam, cewar Sayyidatina Aisha wata ran ta ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tace hal ata alayka yawmun ashaddu min yawmi Uhud? Tace ya Rasulullahi, akwai wani rana ko da ya taba zuwan maka da ya fi ranar Uhud tsanani? Saboda ranar Uhud manzo Allah an gamu da tsanani, an gamu da karyewar yaƙi saboda sabawa umarnin Annabi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo za a yaƙin Uhud, kamar yadda za mu ji a gaba zai kawo mana kissa yaƙoƙin, amma a dan taƙaice ya zo ya tsaida wasu mutane masu jifa a wajen kan dutse, ya ce da su ku tsaya a nan, kar ku bar wajen nan, mun yi nasara ko an yi nasara da mu, in kun ga mun yi nasara ma muna kashe su ko muna ɗebo ganima, kan ku sako, in kun ga sun yi nasara da mu ma suna karya mu, kan ku sako. Ya tsaida Abdullahi bin Jubair a wajen, Ba Abdullahi bin Abin, Abdullahi bin Jubair, ba Abdullahi bin Zubair ba. Abdullahi bin Jubair shine ya tsaye da shi a wannan wajen, yace shine shugaban su, tsaya a nan. To da suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musulmai sun tarwatsa kafirai, har kafirai suna guduwa, kawai sai wasu suka kururuwa. Wani kaulin malaman sira ma suna faɗa shi dan ne ya kururuwa, ga can fa musulmai sun tarwatsa su, ana ɗiban ganima, ku kuna tsaye a nan, ku tafi. Sun zo suna sakawa, Abdullahi bin Jubair yana cewa mu tsaya a nan bayan Allah, annabi ya ce mu tsaya a nan, mu tsaya a nan. Amma ina, suka gangaro suka ba umarnin manzo Allah. To ashe akwai wasu mayaka a dawakai da baya, wa'annan masu jifan ne suke tsoro, masu mu wato kibiyoyi ne, shi sa ba su zo ba. Suna ganin sun sako, shikenan sai suka so. Sai zamana wa'ancan da aka raraka suka juyo, wa'annan kuma masu dokuna suka zo suka sa musulmai a gaba. To anan ne fa aka gamu da abin da aka gama, har aka ɗauki mujaujawa aka jefa annabi da ita sallallahu alaihi wasallam, aka karya manzo Allah haƙorinsa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa manzo Allah ya haɗu da tsanani a yaƙin Uhud irin wanda ba a haɗu da irinsa ba, wanda duk sai da aka tarwatse mutum 12 ne kawai a sahabban manzo Allah ba tarwatse. Wani kaulin ma su kansu 12 sai da aka kira suka zo, sai da kowa ya tarwatse, banda Abbasu ammun manzo Allah yana tare da annabi, banda kuma wato Abu Sufyan bin Harisa, shi ma wani amini na manzo Allah, shi ke riƙe da linzamin taguwar da annabi yake kai. Su bi kawai suke tare da manzo Allah. Sai da manzo Allah ya ce da Abbasu, Abbasu i kiran musulmai mana, saboda sun tafi sun ba annabi, ga kafirai sun kewaye shi. Duk da annabi sai da yayi abin da ba mahalukin da zai iya yi, domin sun haɗu su 12,000 ne kafirai, su ga musulmai ko su 6,000 ne ko su 4,000 a wani kaulin. To amma sai da aka ware sadaukai su 11,000, wanda wannan duk ana so su tsaye da hankalinsu yadda za su cimma manzo Allah. To sai da suka zo za su cimma manzo Allah, ko da ke wasu suna cewa a yaƙin Hunaini ne ba a Uhud ba ne. To amma manzo Allah sai da ta kai shi kadai su 11,000 sai da su da shi. Yawa wani abin zaka ga wato hikima ce ta Allah da ake yin abin. Akwai hikimomi da Allah ya tsayar a nan, amma ba haka ba mala'ika ɗaya ma in yayi tsawa duk halitta ma za ta yi tarwatsiya. To bare manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, wanda mala'ika bai isa ya kai kusa da annabi ba ma, bare ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma hikimomi ne na Allah saboda tafiya da zawahirul abubuwa, yadda abubuwa za a tafi da su a zahirin su ba kamar yadda suke a baɗinin su ba. To a wannan dai sai da zama mutum 12 nan su kadai suka zo, sai na Abubakar, sai na Umaru, wayannan duk khulafa rashidin sun zo sun kewaye annabi. Shine Abu Sufyan da ya ga an musu wannan rotsin, ba shi da har yazo yana dariya ma, yana ihu, yana cewa an kashe manzo Allah ba, yana faɗan sunan annabi, da yazo yana cewa an kashe annabi. Dan da wanda yazo ya same suna zaune, yazo ya ce afil qaumi Muhammadun, Muhammadu yana cikin wannan mutanen? Manzo Allah ce ku amsa masa. Aka shiru ba amsa ba. Yace afil qaumi Ibnu Abi Quhafa, a cikin mutanen nan akwai Abubakar, shine Ibnu Abi Quhafa, domin sunan mahaifin sai na Abubakar Abi Quhafa. Yace afil qaumi Ibnu Abi Quhafa, shi ma manzo Allah ce kakku amsa masa, ku shiru. Yace afil qaumi Ibnu al-Khattab, Umar dan Khattab yana ciki, ya san wayannan su ne manyan waziran annabi. To sai Abu Sufyan ya dinga munna yana cewa wayannan duk an kashe su, mun gama da su. To anan ne sai na Umar ya kasa haƙuri, ce ƙarya kake makiyin Allah, wayanda duk ka faɗa suna nan suna jinka. To shine sai ya tafi yana uul hubal, uul hubal, wai dutsen ai gunkin su na Hubal ya ɗaukaka. To anan ne kuma dama shi manzo Allah ba a taba taba annabi ya fushi ba, amma an taba Allah zai fushi. Anan ne manzo Allah da ya je na uul hubal ya ce ajibuhu, ku amsa masa ma. Ya yana ziga gunkin Hubal kuma kun shiru. Suka ce me za mu ce mai ya Rasulullah? Yace qulu Allahu a'la wa ajal. Yana cewa ul hubal, suka dinga manzo cewa Allahu a'la wa ajal, Allahu a'la wa ajal. Sai ya ce lana Uzza wa la Uzza lakum, mu muna da Uzza, ku ko ba ku da Uzza. Sai manzo Allah ya ce ku ce Allahu maulana wa la maula lakum. Su suka ce Allahu maulana wa la maula. Manzo Allah bai taba intisari dan an taba shi. Kaga anan malamai suka fitar da wani irin karatu, suka ce a lokacin da wato wani ma ba manzo Allah ba zai raurawa daga annabawa, to an kai gargarar da wato mutum zai raurawa, saboda manzo Allah an kwaba fuskarsa da jini, an karya haƙorinsa, sahabbansa duk sun tarwatse, yana cikin wannan halin. Amma da aka zo ana taba shi, manzo Allah ce ku amsa masa. Amma ana taba Allah, manzo Allah ce ku amsa mar mana, ku amsa masa, ya zai taba Allah a shiru? To kaga shine sai da Aisha take tambayar manzo Allah, ka taba gamuwa da wani tsanani ko irin yadda ka gamu da shi a ran Uhudu? Kala sai manzo Allah ce laqad laqitu min qaumiki wa kana ashadda ma laqitu minhu. Yace hakika na gamu da abu mai tsanani daga mutanenki, yana daga mafi tsananin abin da na riska daga gare su yawmal aqabati, ranar Aqaba, shine ranar irin wannan taron da suke na bikin wato idin su. Iz arabtu nafsi, manzo Allah yake bala ce da yayin da na bijirar da kaina ala ibn Abi Yalila ibn Abd ibn Abi Yalila bin Abd Kulala, yayin da na riskar da kaina, na bijirar da kaina a bisa ibni Abdi Yalila Ibn Abd ya Laila bin Abd Kulala, yayin da na fuskantar da kaina, na bijirar da kaina ga zuwa ga wannan wanda ake ce masa Ibn Abd ya Laila, na bijirar da kaina a gare, falan yujibni, manzo Allah ya ce bai amsa mun ba, ila ma aratu, zuwa a bisa abin da na nufa cewar yayi imani da Allah shi kadai. Fan dalaktu, na tafi, wa ana mahmumun, ina mai cike da bakin ciki, ala wajhi, a bisa fuskata. Falan astafik, tace ice ina ga sai da Aisha yana cewa saboda abin da na haɗu da shi na bacin rai da ba su yi imani da ni ba, da abin da suka yi min, illa ban ma fuskanci, ban ma san inda nake tafiya ba, illa wa ana bi qarni sa'alibi, har sai da naje waje da ake ce masa qarni sa'alib, shine qarni manazil da ake faɗa, wanda yake waje ne na harama na mutanen Iraki. Yace har sai da nazo qarni sa'alib, sannan fara faturasi, na daga kaina, fa idza bi sahabatin, sai ga wani girgije, kad azallatni, ta yamin inuwa. Fa nazartu, sai na duba, ina daga kaina wajen girgijen nan, fa idza fiha Jibrilu alaihi salam, sai ga malaika Jibrilu yana cikin wannan girgijen. Fanadani, sai ya kira ni, fa qala, ya ce inna Allaha qad sami'a qawlu qaumika, ya ce Allah ya ji abin da mutanenka suka faɗa, wa ma raddu bihi alaika, da abin da suka yi raddi gare ka, wa qad ba'asa ilayka malakul jibali, ga Allah ya aiko mala'ikan duwar watsu, li ta'muruhu bima shi'ta, ka hore shi da duk abin da ka so. Ya Rasulullahi, ka hori wannan mala'ika da duk abin da ka so, wato duk abin da ka so yayi maka zai yi maka. Fanada ni malakul jibali, manzo Allah ce sai wannan mala'ika na dura watsin nan ya kira ni, fa sallama alayhi, mun sallama, sun maƙala, sanan shi ya Muhammadu, ya Muhammadu, inna Allah qad sami'a qawli qaumika, Allah ya ji abin da mutanenka suka yi, wa maraddu alayka, da abin da suka yi maka raddi, wa ana malakul jibali, ya ce ni mala'ikan duwar watsu ne, wa qad ba'asani, Allah ya aiko, qad ba'asani rabbuka ilayka, Allah ya aiko ni zuwa gare ka, da ta'amurani, dan ka hore ni, bi amrika, da dukkan lamarinka, in shi ita in ka so, an adabika alaihim al-akhbashaini, ya ce in kana so zan ɗebo wayannan duwar watsin al-akhbashaini nan, wahuma jabalani, su duwatsu ne guda biyu kamar manyan manyan duwatsu na Uhudu, to su ne suka kewaye Daif. Yace Allah ya aiko ni, in kana so in ɗebo wayannan duwatsun guda biyu gaba ɗaya in kifa akan su zan yi haka. Qala annabi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bal arju, manzo Allah ya ce a bari dai ina ƙauna an yukhrijallahu min aslabihim man ya'budullah wahdahu, ina ƙauna Allah ya fitar daga tsatsan su wanda zai bauta Allah shi kadai, la yushriku bihi shay'an, baya shirka da wani tare da Allah. Wa kana muddati iqamati sallallahu alaihi wasallam bi Daib asharata ayyamin, sai ya zamana kwanakin da manzon Allah yayi a Daib, kwanan nan da ya zauna a Daib yana wannan kiran, kwana 10 yayi yana kiran su, suna yi masa wannan jafa'in. A kwana na 10 ne ya haɗu da wancan tsananin da suka cuno wayayensu da bayansu, suka dinga jifansa, suka dinga jifansa da duwar watsu, suna jifan kafafuwansa da agarasa, har jini ya cika takalmansa sallallahu alaihi wasallam. Zaidu ne ya dinga tare masa. Manzo Allah ya gamu da tsanani a wannan, shine yake gaya sai da suna Aisha, ayi tsananin da ya haɗu da shi a can ya fi na tsananin wanda abin da ya haɗu da shi a yaƙin Uhudu. To kuma ina ganin lokaci yayin da za mu tsaya da karatun, in muka zo karatunmu na gaba za mu ji inda manzo Allah ya taho har ya baro can, har ya zo ya haɗu da jinnin nasibi ne da Allah ya turo suka yi imani da manzo Allah saboda haƙurƙurtowa da manzo Allah, domin wannan abin da ya faru a Ɗaif shine sababi ma na Allah subhanahu wataala ya turo ana wato jinnin nasibina suka yi imani da manzo Allah dan ya haƙurƙurtar da manzo Allah, kuma yayi Isra'i da manzo Allah. Domin a wannan daren da manzo Allah ya dawo, dan Allah ya haƙurƙurtar da shi, Allah ya yi Isra'i ga manzo Allah, Allah ya girmama shi girmamawar da ba taɓa yi wani makhluki ba, da ba wanda ya sai ɗauki wani girmamawar, kamar da za mu ji muka zo isa Isra'i Allah ya yi manzo Allah saboda ya haƙurƙurtar da shi a irin bisa wannan abubuwan da suka faru gare shi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, Allah kuma ya tabbatar da mu akan wannan addini, tabbatarwa kan hanya madaidaiciya alfarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun ji irin abubuwan da manzo Allah ya haɗu da shi na bala'i daga mutanansa, da abubuwan da ya haɗu da shi na shada'idu daga abin da ya haɗu da shi daga mutanansa, daga mutanen wasu garuruwa kan isar da saƙon Allah. Za mu ji kuma abubuwan da duk sahabbai ma suka haɗu da shi, yadda suka taimaka manzo Allah har manzo Allah ya isar da saƙon Allah. Da fatan muna roƙon Allah ya riko da hannayenmu alfarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah kuma ya kai mu karatu na gaba mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.